Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a ma'abota wannan tasha ta mu ta Algaita Media. Muna sanar muku da reshenmu mai suna Arewa Magic Videos. A cikin tashar mu ta Arewa Magic Videos za ku samu sababbin shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar yadda kuke samu a nan, wanda suka shafi littattafan Hausa da labaran Kannywood da sauran abubuwan nishaɗi. Ku yi subscribe ɗin Arewa Magic Videos, akwai link a ƙarƙashin bidiyon mu. Duk wanda yake buƙata ya subscribe, mun san ba za ku ba mu kunya ba. Mun gode. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto muku littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah muna roƙonka yadda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hajiya Saude ta amsa a sanyaye, "Mazaci alkhairi Ibrahim, babu abin da zai faru insha Allahu da izinin Allah. Kuma kai ma ka san irin tarbiyyar da na baku, da ban yaba da halin matan nan ba, da ba zan bari ta riƙa shigo min gida ba. Kuma ai ba gidan nan kaɗai take shigowa ba, duk ilashirin maƙwabtan nan da ka sani tana shiga. Ka kwantar da hankalinka Ibrahim, babu abin da zai faru." Ibrahim ya ce, "Umma, ta yaya zan kwantar da hankalina ni da nake da ƙannai mata, idan aka zo rana tsaka aka cusa musu wata ɗabi'a fa?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu fara, bari mu fara miƙa saƙon godiya ga waɗanda suka samu damar yin kwamen na farko-farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 12. Harisa Sabi'u Ahmad Faski ita ce ta samu damar yin kwamen na farko-farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 12. Sai Khadija ta Annabi ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 12. Sai Kadiyara ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 12. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku da dukkan ma waɗanda ba su samu damar yin kwamen ba da waɗanda suka yi kwamen na ƙarshe-ƙarshe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Hajiya Saude ta ce, "Duk wannan tunanin da kake sheɗan ne kawai yake kitsa maka su, saboda haka na ce ka bar wannan maganar kawai, kuma ina umartar ka duk lokacin da ka ga Tani a cikin gidan nan, ka tsaya ka gaishe da ita, ka sakar mata fuska, sannan kuma ka saki jikinka kamar yadda ‘yan uwanka suke saki." Ibrahim ya gyaɗa kai alamun eh, sannan ya sauke numfashi a lokaci guda kuma ya ciji leɓensa. "Shikenan Umma, ta wuce kuma zan bi umarninki insha Allahu." Hajiya Saude ta amsa da to, na gode, Allah ya yi maka albarka. Bayan ta faɗa ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗakin Ibrahim. Ibrahim ya miƙe tsaye ya jingina bayansa a jikin bango, ya ɗaga kansa sama yana tunani mai matuƙar damuwa. Haka Ibrahim ya ƙona tsawon wannan lokaci yana cikin matsanancin tunani mai matuƙar damuwa. Bayan sati ɗaya da faruwar haka, Ibrahim yana zaune a falo tare da Hajiya Saude suna ta hira. Fuskokinsu cike da walwala, talabijin ce a kunne, amma an rage sautin talabijin ɗin sosai saboda hirar da suke yi. Amma duk da haka bai hana jin sautin talabijin ɗin ƙasa-ƙasa ba, tashar Saudiya ce suke kallo kamar yadda Hajiya Saude ta saba. A duk lokacin da za ka ga Hajiya Saude a falo tana kallo, to tabbas ita tashar Saudi Arabiya take kallo. Hakan ya sa ta koya wa dukkanin ahalin gidan wannan ɗabi'a har suka koma suka shaƙu da son kallon wannan tasha ta Saudi Arabiya. Ibrahim ya kalli Hajiya Saude a natse inda ya ce, "Umma, a duk lokacin da na tsinci kaina a gida muna zaune kamar haka muna fira, wallahi farin ciki yana wanzuwa a cikin zuciyata, sai in ji ina jin daɗi sosai yana lulluɓe ni." Ibrahim ya ce, "Sai dai kash, sai in ji jikina ya yi sanyi a duk lokacin da na tuna cewa akwai mutuwa mai raba ƙauna." Hajiya Saude ta kalle shi ta ce, "Ibrahim, ai mutuwa dole ce, sai dai mai fatan Allah ya sa mu cika da imani. Ka duba fa ka gani ina mahaifinku yake yau."
A duk cikin ƙannanka babu wanda zai iya rarrabewa da shi, kai kaɗai ne wanda za ka iya rarrabewa da shi. To wannan haka shi ne duniya, haka duniyar ta gada, kuma kowa sai ya barta. Ibrahim ya jinjina kai, gaskiya ne Umma, sannan ya ɗan yi shiru yana tunani, da alamu abin ya so ransa sosai. Daga nan ne Ibrahim ya numfasa yake cewa, Allah sarki Abba ya so mu matuƙa da gaske, Allah bai yi za mu yi doguwar rayuwa da shi ba. Allah dai ya ji kansa da rahama, Hajiya Saude ta amsa masa da amin summa amin. A daidai wannan lokaci Ibrahim ya kalli agogon hannunsa cikin mamaki, sannan ya ɗaga kansa ya kalli Hajiya Saude. Umma, gashi har ƙarfe 6 ta yi, na ga su Maryam ba su dawo daga Islamiyya ba, ko dai in tashi in bi su. Hajiya Saude ta kalle shi ta yi dariya irin tasu ta dattijai, sannan ta ce, wace Islamiyya kuma, ko dan ka dawo daga kasuwa da wuri, yau fa Alhamis, ai suna gidan Tani. Ibrahim ya jinjina maganar cikin takaici, gidan Tani kuma? Daga nan ne Ibrahim ya ci gaba da magana yana cewa, mai suka je yi kuma gidan Tani? Hajiya Saude ta ce masa, wallahi matar tana da bala'in kirki. Tunda suka tare a unguwar nan kullum ita take shigowa gidan nan. Shine yau ta nemi alfarma da su je su gaisa, kuma ni abin da ya mun daɗi ma shine ta ce su riƙa zuwa tana koya musu ɗinki, saboda mace ce mai sana'o'i kala daban-daban, ba ta son zama haka babu sana'a. Nan take Ibrahim ya yi magana cikin takaici, to Allah dai ya kyauta, da alama abin bai ɗaɗa shi da ƙasa ba. Ai da sun gaya mana suna sha'awar koyon ɗinki tuntuni, to da na kai su makarantar koyon ɗinki. Ba na buƙatar cewa wai sai sun je maƙwabta. Ibrahim ya ce, to amma Umma ba haka ba, yanzu yaushe za su dawo? Hajiya Saude ta kalle shi ta ce masa, ai ko a yanzu ma za ka iya ganin sun dawo, domin ba jimawa suka ce za su yi ba. Tana gama faɗar haka sai ga su Maryam sun shigo, Tani tana biye da su a bayansu, suka yi sallama ga baki ɗayansu. Salamu alaikum, Ibrahim da Tani suka yi kallon kallo inda Tani ta sunkuyar da kanta a tsorace. Hajiya Saude ta yi sauri ta kalli Ibrahim. Ganin yadda yanayin fuskar Hajiya Saude canja, ya sa Ibrahim ya saurin sakin fuskarsa, ya kalli Tani ya ce mata, Tani ina wuni, ya ayyuka? Nan da nan daɗi ya lulluɓe Tani inda ta yi sauri ta carab ta amsa da cewa lafiya lau Ibrahim. A daidai wannan lokaci ne dukansu suka zauna akan kujera. Hajiya Saude ta yi sauri ta ɗauki remote ta kashe talabijin ɗin sakamakon hayaniyar da suke yi. Kuma a daidai wannan lokaci gidan talabijin ɗin sun sako karatun Alƙur'ani. Daga nan ne sai Ibrahim ya kalli Tani a tsanake inda ya ce mata, Baba Tani mun gode, Allah saka da alkhairi. Yanzu nan Umma take gaya min cewa za ki koya wa su Maryam sana'ar ɗinki. Nan da nan Tani ta buɗe baki irin salon na mamaki. Kallon Hajiya Saude ta yi tana dariyar kisisina inda take cewa, la kin ji ni da yaro Hajiya, wai godiya yake yi min. Lankwashe murya Tani ta yi tana cewa, ai ba komai, ni da ku ai an zama ɗaya, na yi muku kallon tamkar ‘'yan uwana na jini ne. Ni kuma dama da kake kallo na Ibrahim, Allah ya yi ni da masifar son yara. Amma ban sani ba ko dan Allah bai bani haihuwa ba ne. Aure na biyu kuma kowanne na daɗe a cikin gidan mijina, amma ban taɓa haihuwa ba ko ɓari ban taɓa yi ba. Hajiya Saude ta kalle ta cikin tausayawa, Allah sarki. Dama haka Allah yake tsarinsa, kowa da irin yadda Allah yake tsara masa rayuwarsa, kuma kowa da irin fannin tashi ƙaddarar. Wataƙila ke kuma irin taki jarabtar kenan, Allah ya baki ladan haƙurin da kika yi. Tani ta amsa da amin inda take cewa, wannan gaskiya ne Hajiya, shi yasa yanzu nake jin daɗin haɗuwar mu da yaran nan. Allah dai ya ƙara mana danƙon zumunci, inda gaba ɗayansu suka amsa da amin. Khadija ta kalli Ibrahim ta yi magana cikin shagwaba tana cewa, yaya ka san me, wallahi yau a gidan Baba Tani har na fara iya taka keken ɗinki. Ibrahim ya yi dariya ya ɗaga hannu ya gwale ta ce, ba wani nan, ke ce za ki iya wani taka keken ɗinki? Bayan na san ki da lalaci da kuma shagwaba, duk fa a nan kika fi ƙwarewa. Dukansu suka kwashe da dariya inda Tani ta yi carab ta amsa tana cewa, Ibrahim ‘yata Khadija gaskiya ta gaya ma, da gaske ne har ta fara iya taka keken ɗinki. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Litinin inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna sanar da cewa sakamakon watan azumin Ramadan.
Shirin mu na Ita Ce Sila zai koma zuwa sau biyu a sati. A inda muke sa ran za mu mai da shi minti 20 ko kuma minti 22. Muna fatan hakan zai yi wa masu sauraron wannan shiri daɗi. Ku kasance da Algaita Media.